Akwai wani ice da ake kira faru, yana maganin zafi. An san cediya? Tana maganin zafi. An san dirimi? Yana maganin zafi. Ya ake da su, yadda ake da su, yadda kuke sarrafa magungunan ku haka ake da su. Musamman in ganyen kuka samu ko sassaƙen, ana busar da shi ko a dake shi, a dinka shan teaspoon a cikin shayi ko kunu, ko kuma a dafa a sa kanwa kaɗan a jikinsa, a dafa shi ya zama syrup ko a dinka sha kamar rabin kofi. Za ku iya ba wa ƙananan yara wanda bai huce cokali ɗaya ba, babban cokali ɗaya shine 10 mils or 5 mils. An fahimta? Ƙaramin cokali shine 5 mils, babban cokali shine 10 mils. Za ku yi amfani da shi. Shikenan, mun gama tambayoyi? Bismillah, bismillah.
Allah, yaro ne wai yake yawan haɓo, yaro na ne yawan haɓo. Wai sai aka ce min zafi ne, kuma baya yi sai irin ana sanyi sosai.
Ana sanyi? Ɗabi'a ta canza. Ɗabi'a ta canza. Lokacin zafi ana iya haɓo.
Shi sai da sanyi.
Lokacin sanyin ana iya haɓo.
Yana yawa ne.
Sanyi in ya yawa a jikin mutum, me yake yi? Mutum ya fiye shan ruwan sanyi da yawa, me yake wa jikinsa? Duk inda sanyi ya danka, daskarar da wajen yake. In ya daskarar da wajen, me zai fara biyo baya? Shine tsagewa. Shine ake yawan samun ulcer ga masu shan yawan ruwan sanyi da yawa. Suna iya samun ulcer a cikin cikinsu. Misali nake miki, haka zafi in yayi yawa, shiga zafi inda babu ventilation yana kawo matsanancin ulcer. Ki fahimta? To ki ɗauka cewa jijiyar da take tsakanin kansa, wacce take circulation ɗin jini, tana iya kamuwa da matsanancin zafi, ta dinka overload, ta tsage. Tana iya zuwa a lokacin sanyi. Kin fahimta? Ko yana shan ruwan sanyi, ko yana zama a waje mai danshi, tana iya tsagewa ya fara irin wannan haɓo ɗin. Abin da ake yi a lokacin mutum yana haɓo, tunda kin ce da sanyi yake haɓo ko? To akwai abubuwan da suke tsayar da haɓo da yawa. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa an san alimun? Alimun wannan a cikin ɗibbin nabawi aka yi bayani akan alimun ga masu haɓo ko? Masu haɓo ko? Su masu haɓo da zarar sun fara haɓo, ana jika alimun ne a kaɗa shi a ruwa. Kina ɗanɗana shi zaki ji ya ɗaure miki baki ko? Yana da ɗabi'ar damƙa. Da zarar an sa an ce sheƙa, yaron yana sheƙa, baya huce minti 1, minti 2, za ku ga jinin ya tsaya cak, zai tsaya. Amma yana da zafi. Duk zafin da zai ji ku yi haƙuri, zai tsaya. Ko a dangwala a ɗiga mai, ya haka da wannan sai a ɗiga mai a ciki. In ba alimun, ana yi da gishiri. In babu gishiri, ana yi da ƙanƙara. Ita kanta tana tsaye da shi. Ita ƙanƙaran an ɗora mai aka za ta tsaya. An fahimta? To, akwai wata? To, bismillah. Bugarwa? Bugawa zuciya, abubuwa da yawa suna kawo bugawa zuciya. Ko? Mu ɗauka cewa damuwa tana kawo bugawa zuciya. Ko? Hawan jini yana kawo bugawa zuciya. Duk suna yi. Ulcer ita heartbeat take yi. Dib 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 zaki ji tana yi, kamar faɗuwar gaba ko da sauransu. Ita kike yi? Ita ake yi? Eh? Kina da ulcer ne? To ita take baki wannan matsalar bugawa. Yawan bugawa zuciya ita take baki wannan matsala din. Eh, ita take baki matsala. Abin da ya sa ana da buƙatar low fiber kike da shi. Fiber ta yi ƙasa a cikin jikinki. Mai fiber shine dusa. Ba kya cin abincin masu dusa. Da kina cin abubuwan da suke ɗauke da dusa, kin fahimta? Za ta baki kariya a wajen bugawa zuciyarki. Wannan gyamban na cikin naki ba zai dinka tasan miki akai akai ba. Don haka ma yawan cin wannan dusar yana warkewa gaba ɗaya. To, salamu alaikum. Za ku ji bature yana fiber, fiber, fiber. Dusa kenan. Me abubuwa masu dusa? Toka a sirfa, toka a sirfa, dinga amfani da su. Ko? Me kuma abu na biyu fiber? Wanda surutu.
Abu na biyu kuma, ana samun kayan fruit, kayan lambu, suna ɗauke da fiber. In ka ɗau lemo, yana ɗauke da fiber, dusa ce a jikinsa. In kika ɗau ayaba, dusa ce. Me yasa take maganin ulcer? Me yasa take maganin setawar buga zuciya? Kin ga na baki magani kenan daga nan. Ayaba ba dusa ce gaba ɗayanta. In kika ɗauki kankana, da dusa a jikinta. In kika ɗau gwanda, da fiber a jikinta. Dukkan wannan kayan lambun da fiber a jikinsu. In dai ana samun ƙarancin shan su, to ana jiki yana iya samun matsalar fiber. Sewa shikenan, bismillah. Me irin kamar borin jini? Eh, to borin jini yana faruwa ne daga cikin jini, canzawa ɗabi'ar jini ne. Musamman canza ɗabi'ar jini na borin jini ana kiransa allergic. Akwai food poison, abincin da ake ci. In an ce muka food poison, ko a ci abincin da ya lalace, ko a ci abincin da yake da guba, ko ka ci abincin da jinin baya buƙatar abincin, jininka baya son abincin. Ku dinka kula, duk mai matsalar borin jini ya dinka kula da abin da yake ci. Akwai jininka da baya son kaza. Misali kamar me, group group ne na jini guda huɗu ne ko? Akwai group O, akwai group A, akwai group V ko? Akwai group nawa? Akwai group nawa? AB ko? Su huɗu ne ko? To akwai abin da mai O baya cinsa, in ya ci shi yana zama mai matsala. Musamman mai O, a ce ya dinka cin gyada marau-marau, ko yawan cin gyada, ko yawan cin protein, soyayye kwai da sauransu. Za ku ga masu O group suna fama da yawan kuraje a fuska, pimples zai ta fito musu a fuska. Me dalilin da pimples yake fito musu? Shin da jinin nasu Allah ya halicci high protein a cikin jininsu, suna da maiko a cikin jininsu sosai. An fahimta? Ku dinga kula, duk mai group O a lokacin zafi ko lokacin irin da nan bai fiye shafa mai ba. Saboda me dalili? Za ku ga cewa yawan gumi yake fama da shi, ko za ku ga fuskar na yawan maiko. To kuma ka zo ka ƙara wa kanka wannan high protein din na me gyaɗa, kwai da sauransu. To in maiko ya yawa, me zai faru? Fitowar kuraje ne za su fara fatuwa. An fahimce ni? Sannan su masu allergic, ana amfani da shuwaka, bitter leaf. Bitter leaf ake amfani da ita. Ana samun ganyen shuwaka, a zuba a ruwa, a murza ta, sai ta kore. In ta wannan koren, ana ibar shuwakar, sai a dinka shafawa a wajen, ana shafa mutum a wajen. An fahimta? Sai a dinka ibar, in babba ne a ibi cokali guda ɗaya. In yana da zuma ya sha, in ba shi da zuma ya sami ruwan shayi da siga a ciki, sai ya zuba wannan bitter leaf ɗin, wannan cokali ɗin ya zuba, sai ya dinka sha. Ai an rage ɗacin ko? In ya sha, zai dinka shan sau biyu a rana, zai dinka shafa sau biyu a rana, safe, dare, in zai kwanta. Ko yaro ne, to insha Allahu yana tafiya, insha Allah borin jini zai tafi da dare Allah. Haƙuraje na wannan zafin ba, bitter leaf tana maganinsa. In dai fata ce, insha Allah. Yaron kamar shekara nawa? 12. Babban cokali za ku bashi na cin abinci, ruwan kawai sha, shi kenan, sau biyu a rana. Je? To, ai haƙuri, lokaci ya ƙure, ku yi haƙuri, bari mu karatu, in mun gama sai ku ƙara.